Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da
Tsarin faculty faculty guda 16 da muka yi a sabon tsarin nan da za a kai tsaye ne.
wannan cewa yau suna cewa yau
Kar ku manta, Media Suite TV.
Jamila! Jamila!
Me haka? Wannan wani irin karan tsaye ne? Ya ina bacci na mai daɗi zaka zo ka min wannan ihun a kai na ka tashe ni. Yanzu da kake tashi na me zan maka?
Me zaki mun? Yanzu saboda Allah kina nan kina faman bacci ba za ki tashi ki yi abin da ya wajaba a kanki ba? Eh? Ko breakfast fa baki mun ba. Shikenan kawai duk abin ko da yaushe sai na nanata miki abin da ya kamata ki yi.
Kai malam, ka gani fa ba fa baiwa fa aka kawo maka ba fa. Ka sani mace ka auro kuma mace mai gata. Za ka ce wani in tashi in dinga maka girki? Jiya ka manta ban fai bacci da daddare ba. Kuma yanzu kawai sai in tashi sassafe in dinga maka girki? Gaskiya ni ba bauta na zo ba.
Ok, haka ma za ki je?
Ka je kai girkin da kanka mana.
Shikenan. Bara na je ne aikin da kaina.
Dama mutane.
Jamila. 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 Na gama mana breakfast.
Haba dan Allah. Wai dan Allah Haidar, me kake nema daga gare ni? Yanzu fi sabilillahi ni da ɗakina ba zan kwanta in huta ba? Yanzu to da ka tashe ni me zan maka?
Yaƙi da zuciya.
Anya ku Jamila, kina so ki gama da duniya lafiya kuwa?
Ha, me ya kawo kuma magana gama da duniya lafiya? Auto baki kake so ka mun?
Gani ne fa ko da yaushe idan na zo ne miki magana sai ki dinga yin wani abu iri-iri. Ya kamata fa ki san muhimmancin miji, ki san muhimmancin aure. Kalmar miji fa da ake faɗa ba abin wasa ba ce. Datse kalmar aka yi aka bar shi iya miji, abin da ake nufi majibincin al'amari fa kenan. Ya kamata ki san wannan ba. Bai kamata duk abin da na zo ina gaya miki ba sai ki dinga min wani gunaguni kina gaya min ƙananan maganganu ba.
To na gode.
Amma idan kina ganin waɗannan abubuwan da kike yi daidai ne, ki ci gaba dai. Allah ya shirye ki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haidar.
Kamalu, yaushe ka shigo?
Ai ba za ka san na shigo ba, saboda ka ga halin da na same ka kuwa, ko sace ka za a yi, za a iya sace ka ba tare da ka san an sace ka ba.
Dai Kamalu, daɗi na da kai kenan. Akwai ƙarin gishiri a miya.
Wallahi da gaske nake, ka gan ka kuwa? Ni fa abin naka har tsoro yake bani.
Kai dai bari, wato matsalar gidana ce. Na rasa yadda zan bullo al'amarin.
Wai yanzu kana nufin har yanzu Jamila ba ta daina ma wannan halayen nata ba, munana?
Ai sai dai abin da ya ci gaba. In dai taƙaice maka labari, yau tun baccin jiya take yi, gari ya waye na tashe ta, ta tashi ma ta ɗan kikkintsa guri, balle ta haɗa mana breakfast. Amma ƙememe ta ƙi, guri kaca-kaca. To sai ni dai na je na ɗora mana breakfast. Na zo ma kawai cokali biyu na yi saboda takaici ma na kasa ci. Haka na taho ofis.
Yanzu kana nufin baka ci abinci ba?
Ai in ban da zuwan nan naka ma da ka zo kake min maganan nan, ni gaba ɗaya ma yunwan ma har ta tafi, sai yanzu ne ma nake jin ta.
To ai ko ni da madan ta cika min tumbina da abinci kafin na fito, yanzu ma yunwa nake ji. Don haka ka tashi mu je mu ci abinci.
Kamalu kenan. Kaga, kawai ka ci abincin ka, ni da ka ƙyale ni dan Allah.
Ba zai yiwu ba. Ka tashi mu je mu ci abinci yanzu.
Ai tun da kana ci na san ba za ka ƙyale ni ba. Sai mun je mun ci abincin nan, mu je.
To mu je. Wato idan Allah ya haɗa ka da mace mara imani da tsoron Allah, mara tsafta da biyayya aure, sai dai kawai abin sai dai addu'a. Ka duba in na je gidanka yadda nake mata nasiha. Kai har matata nake ɗaukowa ta je gidanta domin ta yi mata nasiha, amma ta ƙi ɗauka.
Wato Kamalu, Jamila tana azabtar da rayuwata. Jamila ba ta tausayi na. Jamila tana cin mutunci na yanda take so. Ka gane? Wato wani abun mamaki ma, ka duba lokacin da muke zuwa gidansu zance. Yarinyar nan haka za ka ga ta fito tsab-tsab da ita. Kwaɗai-kwaɗai da ita da ɗan wani hijabin da tana ɗan wani abun nan. Ashe ban sani ba, ganin kitse nake wa rogo. Ashe godiya ce da kofatansa kaina ban sani.
Mata fa aka ce, shi yasa aka ce soyayyar waje ba ita bace soyayya, sai an shiga gida. Amma yanzu gashi ka duba yadda take nuna ma soyayya, yanzu gashi sai gasa ka take. Kai, Allah ya shirye ta.
Wato abokina, in ba dan dai kan ne maka baki ba, da sai in ce Allah Ubangiji ya jarrabe ka da mata irin Jamila domin ka ɗanɗana irin abin da nake ɗanɗana a yanzu.
Abokina, ya za a yi kai min wannan fatan? Kai ma da kake ciki Allah ya yaye maka wannan wahalar da kake sha a wajenta. Kuma ni yanzu na samu mace mai ƙaunata. Allah ya haɗa ka da wadda take son ka tsakani da Allah.
Abokina, ina zuwa minti ɗaya.
Ya aka yi abokina, an yi nasara?
Kai, ai alhamdulillah. Ka san wani abun farin ciki? Wato ko wani abun daɗi. Wannan yarinyar ko daga ganinta tana da tarbiyya, tana da mutunci, tana da ladabi da biyayya.
Ya aka yi ka san haka? Daga haɗuwa yau ka ce tana da tarbiyya? Haka fa wancan lokacin a wajen Jamila ita ma ta yi mana irin wannan, ka zo ka faɗa a ciki.
Eh to, gaskiya ne. Ba girin girin ba te mai. Kada a yi wa rogo ganin kitse. Amma ina kyautata zato ga wannan yarinyar. Gaskiya tana da kima, tana da mutunci. 'Yar gidan manyan mutane ce. Abin da nake so da kai, insha Allahu da na koma, zan je ne wa Abba magana, a je a nema min aurenta kawai.
Ka da gaggawa?
Haka. Ya mana malam, ai baka sani ba, mu fa mu muke cutar kanmu. Idan muka bar hanyar addini, dole mu dinga shan wuya. Ai da ka ga yarinya, ka gane ko, ta yi maka, to da farko kawai abin da za ka je ka fara neman izini a gurin iyayenta, domin su baka aurenta. Ka gane ko? Ai babu wani jira. Jiran nan fa shi yake kawo matsala a rayuwa.
Kuma fa haka ne. To yanzu ka san yadda za tunda abinci muka fito mu je mu ci. To ya kamata mu je yanzu, da kana cewa waye waye, yanzu wannan ka ganta na san hankalinka ya kwanta. Mu je mu ci abinci.
Ai dama na san kai a titi ne.
To me za a tsaya yi?
Lafiya ya hanya.
Alhamdulillah, mun same ku lafiya.
Lafiya lau wallahi.
Sai waya ta waya muke ta magana. To yau dai gashi Allah ya yi zuwan mu.
Haka.
Kuma ina daɗa ba da haƙuri game da sa rana da nake kuma nake ɗagawa. Sunana Alhaji Sale.
Na'am.
Ƙani ne ga mahaifin ɗan da ke neman wajenka.
To, na gane.
To magana da ya zo min da ita, ita ta ƙara min ƙwarin gwiwar da cewa lallai lallai daga cewa na samu lokaci na yanke duk wasu wurukan da ke gabana, daga na zo na aiwatar da wannan kudirin nasa na magana auren da yake nema. Don shi nuna ya cewa da gaske yake, ba irin wannan shirman nasu na yara ba, na cewa da aurenta yake so.
Shi menene sunan mahaifin yaron kenan?
Sunan mahaifinsa Alhaji Baita. Ni kuma ƙani ne ga shi Alhaji Baitan, ƙanin nasa.
Wannan Alhaji Baitan kenan?
Alhaji Baita Bature.
To, ah. Ka ce faɗuwa ta zo daidai da zama, ai Alhaji Baita Bature.
Na'am.
Ai abokina ne kuma aminina ne na ƙud da ƙud.
Ikon Allah.
Saboda tun muna yara tare muka taso, tare aka kai mu makaranta allo. Kuma Allah cikin ikonsa ba ma rabuwa, ko bacci baya raba mu saboda guri ɗaya muke kwana da shi. To daga baya ne, bayan kuma kowa an girma, kowa ya kama nan sana'arsa, wannan yayi nan, wannan yayi nan, aka ɗan rabu. Amma ana saduwa ta waya da sauran abubuwa na na'urar zamanin nan. To kuma daga ƙarshe abubuwa dai suka yi yawa, na sani wani lokacin ma sai ka ga wayar ma an kashe, ba a mata ita. To gaskiyar magana ne maka marhaba. Kuma sannan wannan yaro gaskiya wato ya yi sa'a, ya yi dace. Saboda zan iya cewa wannan yarinya dai gaskiyar magana irin tarbiyyar da ta samu, to sai dai mu ce alhamdulillah.
Alhaji, ai baka ma sani ba. Ai ba kai za ka gaya mana cewa ga irin tarbiyyar da kamata, saboda sanin cewa kai aminu mahaifin nasa ne, Alhaji Baita. Kayan da yake ni ƙaninsa ne, nasa irin tarbiyyar da yake ba 'ya'yansa. Saboda haka nasa duk wani amininsa shi ma ba ƙaramin tarbiyya zai ba 'ya'yansa ba. Saboda haka mun san ɗan bai yi zaɓen tumun dare ba.
Insha Allah.
A ba.
Kuma zai dace sosai da sosai.
A insha Allah, alhamdulillah.
Kuma ina so in daɗa tabbatar maka da cewa ni zan ɗau wannan kuɗin sadaki ma na biya. Kuma ni ne zan zama ma waliyin yaro. Saboda haka ba ku da matsala. Kuma a je abubuwan da za ku ɗan shirya kanku, ni ban ce wani abin nan ba dai, sadaki dai yana nan. Ban ce a yi wani abin nan ba, kuma ko yanzu ma inda abin nan za mu iya tara jama'a kawai a ɗaura aure ma, ba sai an sha wahala ba, a je a dawo saboda yanayi na wuri. Eh, don haka wannan babu matsala insha Allah.
To Allah ya saka alheri.
Alhamdulillah.
Allah kuma ya bazu.
Na gode ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗin wannan zumunci da za mu daɗa ƙullawa a kan na da, kuma ma watakila ya fi na da ƙarfi.
Gaskiya.
Insha Allah.
Gaskiya ne, tun
Masha Allah. Eh, ka sha abin nan ɗin kafin
zumuncin naku da ya yanke can baya zai kuma kulluwa kenan.
Ai daman can bayan ma bai yanke ba, sha'anin rayuwa ne, yau wannan yayi nan karab karab ana neman abinci, wannan yayi nan, wannan yayi nan.
Gaskiya.
Shine sai a ga kamar zumuncin ya yanke, amma babu wani abu wallahi.
Gaskiya ne.
Godiya ƙwarai nake, na gode sosai.
Allah ya saka alheri.
Na gode sosai. Kuma insha Allah babu matsala.
Saboda shi yaron nuna ya cewa nan ba da daɗewa ba yake so a sa auren nasu.
To yanzu sai a baku 'yan kwanaki ƙalila. Tunda kasancewar yanayin gurin da tawowar, amma a je a sanar da shi ya gama kawai, in kun zo ɗaurin aure za a yi da komai da komai, shi kenan a gama.
Allah ya saka alkhairi.
Godiya nake.
Allah ya bar zumunci.
Na gode ƙwarai da gaske. Na gode, kai ƙara abin nan man eh yawwa. Salma.
Na'am baba.
Na kira ki ne don in sanar da ke Na bayar da ke, amma na yi hakan ne don in sauke nauyin da yake kaina. Na bayar da ke ba tare da na yi shawara da ke ba, ba tare da na ji ta bakinki ba. Amma ki sani wannan zaɓin da na yi miki shi ne mafi alkhairi a gare ki.
Ina fatan hakan ya zama alkhairi a rayuwata da kuma addinina.
To alhamdulillah, na ji daɗi da kika amsa min wannan magana tawa, kuma Allah ya miki albarka.
Amin.
Nan da 'yan kwanaki kaɗan za a ɗaura miki aure da shi. Sunansa Haidar, kuma yana da mata. Sannan ki sani idan kika aure shi, ke ce matarsa ta biyu. Don haka dole ne ki haƙuri.
Ai na sani baba.
Kin sani? Kun taɓa haɗuwa da shi?
Eh, mun taɓa haɗuwa da shi sau ɗaya. A lokacin ne har na mai kwatancen nan gidan. So ya gaya mun komai game da rayuwar shi, bai ɓoye mun komai ba. Shi ya sa har na yarda da shi.
To, alhamdulillahi, na ji daɗi tunda Allah ya sa ma kun haɗu da shi ke kika kwatanto man nan. Kuma wannan shine dalilin da ya sa na kiranki domin in sanar da ke. Kuma alhamdulillahi na ji daɗin wannan sanarwa da na yi da ke da kuma masaniyar da kike da ita akan abin da nake faɗa miki. Allah ya maki albarka, kuma sai a kula sosai. Allah ya sa dukkan abubuwan nan da za a yi, a yi su a cikin sa'a da nasara.
Amin baba, na gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Yanzu daga na ce ma ka dawo shikenan abin ya zama faɗa, kai kuma ne ba zan burge ka ba.
Yanzu ina abinci na?
Na wuni ina ciwon kai ne, ban yi girki ba.
Zan ƙara aure.
Aure. Don wallahi kai aure a gidan nan ka daina rintsawa kai bacci. Har kaza ma ka sai mata? Kuma babu inda zan je, a nan ɗakin zan kwana, don ba zan yadda kwana kuna cin amana ta ba.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Wannan wani irin hauka ne?
Ba hauka ba kai, bishiyar kuka ce a kaina, amma babu inda zan je, a nan zan kwana. Sabuwar duniya.
Ke? Me yasa ba kya jin tsoron Allah ne?
Allah can kai tsoron Allah kake yi? Kana tsoron Allah ka kawo min wannan abar? Daina kallo na, in baki daina kallo na ba sai na kwakule miki idanu, munafuka algunguma.
Mala'ikun Allah tsine miki suke yi.
Tunda ka min kishiya ai kai ma ka zama tsinan nan. Ke na fuskanci kanki yana rawa ko? Idan kika ga mutane ma ba kya iya gaida su.
Kin san ban yi tunanin da ni kike ba, da yake yanzu kin san lokacin sanyi ne?
Yaƙi da zuciya, yaƙi da zuciya.
Allah can.